To malam, wanda yana magana ne akan cewa da kai cewa dare ke fara yi zuwa kafin yini.
Na'am.
Dare ke fara zuwa kafin yini.
Na'am.
To idan aka yi mai haihuwa yanzu cikin dare, to yaushe ne yini na bakwai?
Idan aka yi mutum haihuwa da dare, misali yanzu da muke Asabar ce, to in magariba ta har asuba, to wannan kuma an shiga daren Lahadi. To in zai fara lissafi daga yaushe zai fara lissafi? Daga Lahadi, ba daga Asabar ba. Idan ya lissafa daga Lahadi, sai ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, sai ya yi suna. To a wurin Bahaushe ba rikici a nan, ba don kuma ba, saboda dama a wurin Bahaushe shi Asabar aka yi haihuwar, zai ce Asabar da daddare ne, to an yi suna da rana. To amma inda za a samu batarnaka da Bahaushe shi ne in ya zama haihuwar an yi ta ne yanzu da rana Asabar, to za a lissafa yini na bakwai, sai a ce yau Asabar, za a lissafa da yau lallai, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a sai a yi suna. Shine yini na bakwai. Haka hadisi ya zo sahihi a cikin Sunan Abi Dauda daga sahabi Samura. Ko karanta littafin Tuhfatul Maudud. Daga cikin malamai wasu, Imam Malik ne yake cewa ba a kirgawa da ranar haihuwa. To in aka ce ba a kirgawa da ranar haihuwa, me yasa kuke ce mai dan Liti? Ko me yasa kuke ce mishi dan Asabe? An haife shi ran Asabar, da sai ku ce mishi dan Ladi, tunda an tsallake an fara daga Lahadi. To tunda ku har za a faɗe shi da al'inkiya wannan rana, lallai da wannan rana ake kirgawa. Allah ya taimaka.
To Allah ga wata malam.